Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda ke kam Hansatu an yi tsohuwar banza wallahi, yadda kuke abu ke da yara kina biye musu maimakon ki kwaɓe su. Fatsima dai nan za ki ganta ki barta don ƙur'an ta shallame ke miki ita da ke da yara masu kuɗi kuma tsaf ta aurar da matan, kowacce tana zaune ɗakin mijinta shiru, sai dai su turo mata 'yan jikoki hutu, amma ke kan banda tarin zaurawa babu abin da ke tsabar muguwar ɗabi'ar da kika cusa musu, babu wacce ke iya zaman aure, daga mai sata sai ƙazama sai mai shaɗanci da abokin mai gida. Wallahi an dai ji kunya, cewar matar tana watsawa Hansatu hannaye irin ta ji asarar nan. Sosai na ji matar tana ta kwanta min a rai, hakan yasa na matsa kusa da ita yayin da na bar gun mama da ke ta kuka ta gaza cewa komai. Na ce, "Inna, dan Allah ki saka baki ta yafewa mama, wallahi mama da igiyar aurenta ta zo." Na faɗa ina sharce ƴar ƙwallar da ke idona. "Mm yarinya, ita kakar taki ta gaskiya ita ce inna, ni iya ce. Waccan kuma hatsabibiyar kira ta da Hansatu. Waɗancan kin gansu yayyin babarki ne, asararrun banza, kin gansu ɗika-ɗika har huɗu, duk sun gaza zaman aure, Hansatu ta haife su. Wannan kuma sunanta Shukura, ɗiyar babbar ƴata ce, hutu ta zo min. Batun yafiya kuwa ki kwantar da hankalinki, insha Allahu yaya za ta yafe mata, tunda ma har kin ce da aurenta. Bari malam ya dawo ku shigo ciki mai kyau ku huta, da gani kun sha hanya." Murmushi na saki ganin yadda matar ke da surutu, da alamar ni kam na samu kaka da za mu dinga shan hira, ga ƴar uwa da na samu, duba da yadda na ga tana da kirki. Dambu aka kawo mana da ya sha wadataccen zogale da gyaɗa, ga kuma man gyaɗa da aka saka sai tashin ƙamshi yake. Duk da yunwar da nake ji ganin halin da mama ke ciki, idan har yanzu bata ce ƙala ba face hawaye da ke ɗigar mata lokaci-lokaci. Ganin na yi rarrashin ta bata kula ni ba, kuma bata kuma daina tsiyayar hawayen ba, ya sanya na miƙe na fita. Ina jiyo Shukura na tambayar ina zaki. Na yi bisiris da ita. Sallama na yi na ɗaga labulen ɗakin. Sannan na ga 'yan matan wanda suka kasance 'yan biyu masu kama da ni sai dai bambancin launin fata haɗe da abubuwan da ba a rasa ba. Zaune suna cin dambu, yayin da Inna ke zaune kan gadonta hannunta riƙe da casbaha, da alama bata jima da idar da sallah ba. Ɗaya ce ta amsa min fuskar ta ɗauke da 'yar fara'a yayin da ɗayar ta bi ni da idanu kawai. Murmushi na yi musu sannan na wuce inda Inna take zaune. Zama na yi a kusa da ita sannan na san sarai tana ji na, amma ta yi banza da ni. Ban damu da hakan ba, na ɗora kaina bisa kafaɗarta. Wasu hawaye ne masu ɗumi na ji sun sauko min. Hannu na sa na share, sannan na saka hannuna na riƙe hannun ina buɗa Inna guda ɗaya na ɗan matsa na ce, "Tun tashi na ina ƙarama ban taɓa ganin ranar da ta fito ta faɗi ba. Mama bata yi kukan barin ku da ta yi ba. Ta yi nadama ta kuma ga jarrabawa kala-kala ta rayuwa, wadda ke shaida ce idan kika dubi tawayar da ta samu a kyakkyawar fuskarta. Inna, ba ina ƙoƙarin tursasa miki ba ne ki yafe mata, amma idan kika yi duba da Ubangiji da ya kasance mai yafiya ga dukkan tarin laifukan da muka yi masa, me yasa mu 'yan adam ba za mu yafe wa juna ba idan har wanda ya yi laifin ya yi nadama ta gaskiya? Mama ta riski kanta cikin rayuwa marar daɗi duk a dalilin saɓa muku da ta yi. Don Allah inna ki yafe mata, ki karɓi ƙaddarar da Allah ya aiko miki, kada ki ƙara nisanta mama daga gare ki, ko don ta samu kwanciyar hankali ta wani ɓangaren." Na faɗa wasu hawayen na zubo min wasu bayan wasu. Me na ragi Bara'atu da shi ne ta guje ni?
Da kin ga halin da mahaifinta ya shiga akan rashin ta, kin tausaya masa. Wallahi sai da addu'a da jajircewa yayin ta Umar da Hamza, sannan da taimakon Allah ya samu kansa, kasancewar ƙaunarta da yake yi. Nan biki ga halin da mahaifiyar waɗannan yaran ta shiga ba. Watan ta guda a asibiti tana jinya. Mafarin kamuwarta da ciwon zuciya kenan da aka tabbatar da Bara'atu ta gudu. Ba dan Allah ya sanya mijin da ta samu mai arziki ne ba, da mun rasa ta, ta faɗa tana share ƙwallarta. Inna, babu wani ɗa da zai guji mahaifinsa sannan a ce ya kyauta. Amma mama ta ga jarabta kala-kala, wanda a halin yanzu kulawa da tattali take buƙata, ba a guje mata a hantare ta ba. Na faɗa ina share wasu hawayen. Allah ya yafe mana baki ɗaya, ta faɗa tana goge ƙwallarta da hanki da ke kusa da ita. Amin, ina muna tare da babana. Zuwa jimawa ya ce za ya shigo. Shi Isa dama bai rabu da ita ba tuntuni. Ai na aza idan ya samu abin da yake nema zai guje ta, ta faɗa. Murmushi na saki sannan na ce, Inna, ai mama da baba fa zaman aure suke yi. Suka ce miki ba? Ta faɗa tana janyo lokar gado haɗe da ajiye tasbahar. Inna, na tabbatar miki zaman sunna suke, na faɗa da murmushi. Da ɗan sauri ta kallo ni, fuskarta cikin yanayi na ɗan farin ciki, za ta yi magana kuma sai ta fasa. Ta yi shiru haɗe da duban 'yan matan da kowaccensu hankalin ta na kan wayarta magana ta ce, ‘Yan biyu, ku zuba wa ‘yar uwar taku dambu mana. Cikin fara'a duka suka washe baki. Ɗayar ta bi ni da kallo ta ce, Inna, yanzu in sanar da momi cewar Anti Bara'atu da take ƙauna ta dawo? Ta tambaye ta cikin murna. Husaina, faɗa mata abokiyar faɗanta ta dawo har da guzurin 'ya mai kama da ita, ta faɗa cikin murmushi. Sista, ki zo ki ci dambu, wallahi yayi daɗi, cewar wadda na tabbatar da Hassanar ce, inda an kira ɗayar Husaina. Misalin ƙarfe 3 na rana, Sheikh Sabir ne zaune yayin da Maryam ke kwance kanta bisa kan cinyarsa yana yi mata tsifa. Wayarsa ta yi ƙara, da kamar ba zai ɗauka ba ganin namba, sai kuma ya ɗaga cikin muryarsa mai kamala da natsuwa ya yi sallama. Alhaji Musa da ke ɗayan ɓangaren ya amsa cikin farin ciki. Bayani ya yi masa akan shi ne ya karɓi lambarsa jiya a filin Idi, sannan ya gane sa. Ƙara gaisawa suka yi, kana Alhaji Musa ya yi gyaran murya ya ce, dama alheri ne yake tambaya tafe da ni. Duk da na san kai ƙila ba za maka daɗi ba, amma ka dubi girman Allah ka yi juriya. Insha Allah wata rana za ka tsinci ribar abin. Cewar Alhaji Musa yana ɗan jan numfashi. Masha Allah, ina sauraron ka Alhaji. Cewar Sheikh Sabir. A'a, maganar ta girmi waya, sai dai ka bani adireshin ka na zo har gida na same ka. Ajiyar zuciya Sheikh Sabir ya saki sannan ya ba su adireshin. Sallama suka yi. A zuwan wajen 5 Alhaji Musa zai zo ya same sa. Hayati, haka nan na ji ban samu sukuni ba akan wayar da kai, duk da ban san mai kuka tattauna ba. Dariya Sheikh Sabir ya yi, yana ya yi mata bayani. Da ya ga tana neman shiga damuwa, ya janyo ta suka fara wasa yana zolayarta. Misalin 5 Alhaji Musa ya ƙaraso gida. Bayan sun gaisa da Sheikh, roƙonsa ya dinga yi kan ya ceto rayuwar yarinyarsa har ta ƙwalla. Maganar ba ƙaramin ɗaga ma Sheikh Sabir hankali ta yi ba, dan sam shi a yanzu baya ko sha'awar ƙarin aure. Ya so ya ce a'a, amma da ya ga yadda babban mutum haka ya dage har da kuka kan ya auri yarinyarsa, har da cewa sadaki kawai za ya bayar karɓa, ya sanya ya ce ya amince, duk da zuciyarsa sam babu daɗi. Na gode, Allah Ubangiji ya yi maka albarka ya sanya ka gama da duniya lafiya. Dan Allah ka turo a yi komai a watan nan sabida yarinyar tana cikin yanayi, ya faɗa. Insha Allah baba, na gode, cewar Sabir. Haka suka raba, Alhaji Musa na ta saka masa albarka. Tunda ya shigo Maryam ta kafe sa da idanu. Bai kula ta ba, ya ɗauke kansa. Dan wani mugun nauyi da kunyarta yake ji lokaci guda ya shige sa. Miƙewa ta yi ta kawo masa ruwa, sannan ta zauna a gefensa. A hankali ya kai kofin ruwan bakinsa ya kurɓa. Ajiye kofin ya yi. Me kuka tattauna har yanayinka ya canza irin haka? Ta tambaya cikin kulawa, duk da mugun nauyinta da yake ji dole ya kamata ta sani. Ya ce zuwa ya yi akan batun yarinyarsa, wai tana matuƙar so na, don Allah na aure ta a wannan watan. Sosai ya bani tausayi don har kuka ya yi. Mai kace masa? Ta faɗa cikin tsananin kishi. Na amince da buƙatarsa don ina da buƙatar ƙarin auren a yanzu. Ba sai don nauyin yadda babban mutum haka ke roƙona na auri ɗiyarsa gudan jininsa Maryam, ina fatan zaki fahimce ni. Ya faɗa yana riƙo hannunta cikin sanyi duk da zafin da zuciyarta ke yi mata. Ta saka ɗayan hannunta ta raba hannunsu daga ɗayan wajen. Kana ta miƙe ta bar wajen. Zubewa ta yi akan gado yayin da wani azababben kishi da ɓacin rai ke taso mata. Kuka ne take yi mai cin zuciya, amma ba mai sauti ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga maimaitawa sau ba adadi. A hankali ta ji abin na raguwa. Salama na saukarwa zuciyarta. Tabbas dama ta san Sheikh Sabir dole zai ƙara aure, amma bata yi tunanin nan kusa ba. Duka duka yaushe aka yi auren nasu da har za ya yi mata kishiya? Mai mutane ma za su ce idan suka ji wannan magana? Wasu siraran hawaye ne masu matuƙar zafi suka saukar mata. Wani irin ihu maman su Husaina ta yi take jin abin da Husaina ta faɗa mata ta waya. Duk mun ji kasancewar wayar na hands free. Wani irin daɗi ne ya ziyarce ni yau, na samu ƴan uwa masu ƙaunar mu ko babu komai, duk da ina shege akwai wanda zan nuna na ce dangi na ne. Wasu ƙwallar farin ciki ne suka saukar min yayin da na fara tafiya tunanin abubuwa da suka faru a shekarun baya, yanda ake min gori kan ko ƙuda bai taɓa zuwa gidanmu ba, sunan ɗan uwanmu ba ne. Ke miƙo min wayar, cewar Inna tana taɓa ni. Wannan shine silar dawowa da ni daga tunanin. Miƙa mata wayar da Husaina ke miƙo min na yi. Ke kada ki sake ki ce za ki kamo hanya yanzu. Da yamman nan gobe kin taho, cewar Inna. Ban ji mai aka ce a ɗayan ɓangaren ba. Kasancewa an cire daga speaker. Ko aljani za ki hawo ba jirgi ba, ki bari sai gobe, Inna ta faɗa tana kashe wayar. Inna, in kira mama ne? Na tambaya. An ƙura min ido ta yi sannan ta gyaɗa kai. Mama na fita na kirawo. Mama na shigowa ta fara da, Inna, dan Allah ki yafe min. Wallahi na yi nadama sau babu adadi akan rashin kyautatawar da na yi muku. Tsoron ku ya hana ni dawowa. Cewar mama tana fashewa da wani sabon kuka. Ya isa haka Bara'atu. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Cewar Inna tana runguma mama. Sosai na ji daɗi da mama ta sulhunta da iya mahaifiyarta. Addu'a ta yanzu bai wuce dangin baba su yafe masa ba, sannan su amshe mu a matsayin iyalinsa. Gajiyawa na yi da jiran kiran baba, don haka na ɗauki waya na kira sa. Cikin kasala da rauni ya amsa wayar. Maryama, fatan an dace wajen iyayen mamanki, ya tambaya. Eh baba. Yana jin muryar, ya na ji muryar ka haka? Ko sun ƙi yafewa ne, na tambaya. Murmushi ya yi wanda na tabbatar da na yaƙe ne. Sannan ya ce sun yafe amma dai da matsala. Cikin sanyi sosai, baba ka ko na zo ne, na tambaya. A'a Maryama, ki yi zaman ki. Zan zo ko zuwa gobe ne insha Allah. Ki ce wa mahaifiyarki zan kira ta anjima. Misalin 8:30 malam mahaifin mama ya dawo. Na yi tsammanin shi ma sai an yi artabu da shi, amma sai na ga saɓanin hakan, domin sosai ya nuna farin cikinsa. Sai ɗaukin mama yake yi. A yanda na kula babban mutum ne mai tarin ilimin Islama, domin abinci ya zo ɗauka ma ya koma ya yi wa yaransa karatu. Sosai mama take kuka take neman yafiyarsa, yayin da shi kuma yake ta rarrashin ta haɗa faɗa mata komai ya wuce tunda ta dawo yanzu. Daɗi sosai ne ya shiga raina, hakan ya sa na ƙarasa wajen tsohon nan don na gaida sa. A tunanina zai yi farin cikin ganina saboda yadda na ga yana ta murnar mama ta dawo har gida. Har gidan gonarsa ya aika a kawo mata zabbi uku a soya mata. Ƙara matsawa na yi, na a tunanina ƙilan bai ji gaisuwar da na yi masa ba, na ce, Malam, ina yini? Cikin fara'a na yi wannan zancen, nan da nan ya ɗaura fuska kamar ba shi ne tsohon nan mai dariya da fara'a ba. Kallon mama ya ce, Shalele, waye mahaifin yarinyar nan? Ƙasa mama ta yi da idanunta sannan ta ce, Babana Isa ne, ya ce zai zo baka haƙuri kan abin da ya faru da kuma ƙari kan auren da muka yi ba da sanin ku ba, ta faɗa cikin rashin jin daɗi abin da suka aikata. Ke maza ki haɗa kayanki, in kin taho da su Saminu ya zo ya kai ki wajen mahaifinki, shi kuma ya zo ya kawo min takardar ki, ya faɗa yana duban mama cikin tashin hankali. Na kalle sa na ce, Malam, dan bai bari na ƙarasa ba ya ɗaga min hannu alaman baya son jin wani zance. Babana, dan Allah ka yi haƙu. Bai jira mama ta ƙarasa zancen ba ita ma ya daka mata tsawa. Kallon ta yayi sannan ya ce, in har na isa da ke kuma da gaske kin tuba, kada ki ƙara min magana akan hukuncin da na yake. Yarinya dole za ta koma hannun dangin ubanta, yayin da shi kuma dole ya baki takardar ki, domin ba zan taɓa amincewa da shi ba, ya faɗa yana shigewa cikin ɗaki. Wani kuka ne ya ƙwace wa mama, yayin da ni ma na ƙarasa da ita na durƙushe ina sakin nawa kukan mai tsuma zuciyar mai sauraro.
Ina jiyo Hansatu da yaran tana ta sakin baƙaƙen maganganu. Kuka muke ni da mama mai taɓa zuciyar mai imani. Iya ce ta miƙe ta bisa cikin ɗaki. Na tabbata magana za ta yi masa a kanmu. Jiyo muryarsa muka yi a ɗan sama-sama yana cewa kada wanda ya ƙara magana akan yarinyar nan ko ubanta. Idan ba haka ba rayukanku za su yi mummunan ɓaci. Kada ku maida ni sakarai mana. Kenan ban isa in yanke hukunci ba ne ko mene? Yanzu ta haɗa kayanta domin ko ruwan gidana ban yarda ta ƙara sha ba. Ya faɗa yayin da yake fitowa daga ɗakin. Kiran wayar Saminu ya fara zuwa lokacin kaɗan kuwa ya ƙaraso cikin da gani yaron sa ne. Ke miƙe ku tafi, ya faɗa cikin bada umarni. Ɗaga kafaɗata na yi alamar a'a, sannan na ƙara maƙale mama ina sakin wani kuka mai ƙunar zuciya. Mama ce ta rungume ni kana ta ɗan raɓa jikinta da nawa ta saka hannayenta a kan fuskata ta ƙura min ido yayin da idanuwanta ke zubar hawaye ta ce, Maryam, ki karɓi ƙaddara a duk yadda ta zo miki. Dukkan abin da ya faru da ke laifinmu ne, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah wata rana sai labari, ki kasance mai juriya da haƙuri. Insha Allah za ki ga ribar hakan. Ki tafi ga dangin mahaifinki. Insha Allah za su karɓe ki da mutunci. Idan haka bata samu ba ki kasance mai juriya. Kada ki yi musu ko ɓata ma duk wani nasa. Duk abin da aka saka ki, ki yi cikin ƙwarewarki. Kada ki yi ha'inci, kuma kada ki gajiya. Allah zai kawo miki mafita, zai kawo miki ɗauki. Tunda kin kasance baiwa mai tuba. Allah ya yi miki albarka. Ta ƙara shi yayin da take ƙara rungume ni. Kuka sosai nake ina jan numfashi. Haka malam ya sanya Hansatu ta janye ni cikin rashin imani daga jikin mama. Ƙoƙari nake na rungume mama dan ban so na sake na ƙara jin ɗumin jikinta. Hansatu ta saka hannu ta talle min ƙeya da ƙarfi saura ƙiris na faɗi. Allah ya sa na dafa bango. Cikin ɓacin rai na ɗaga hannu zan sharara mata mari. Dan a yanda nake jin zuciyata na zafi, hankalina ya ma ya gushe. Cikin ɗaga murya mama ta ce, Maryama, a kul kika kuma ɗaga hannu ga manyanki. Ki rage wannan zafin zuciyar taki. Ki je Allah ya miki albarka, za mu yi waya. Ɗaga mata kai na yi cikin hawaye na juya. Jakata da jakar kayanmu, wadda da alama an ware min nawa ne, Shukur ta miƙo min, wadda ita ma take hawaye. Karɓa na yi yayin da ‘yan biyu suka riƙe min hannuna haɗe da cewa idan momi ta zo za mu zo mu ɗauke ki sai mu tafi. Cewar Husaina cikin kuka. Dole za ta zauna a gidan iyayen ubanta, babu wanda zai tafi da ita ko'ina, cewar malam yayin da ya nuna min ƙofa da hannu. Haka na dinga bin bayan Saminu, tafiya muka yi mai ɗan tsayi kaɗan kana muka ƙaraso wani gida da ya dagargaje, har ta wani ɓangaren ma ginin ya zube. Ga gidan nan ni ba zan shiga ba, dan ba mutunci ne da su ba, na tafi, ya faɗa yana wucewa. A hankali na fara takawa zuwa cikin gidan har na iso tsakar gidan da ƙasa ce zube. Sallama na yi zuwa can wata tsamarmar mata ta fito ita da wasu ‘yan mata da suka ci uban foundation da jagira baƙa. Zuba min idanu suka yi kamar sun ga sabuwar halitta. Ba a yi minti guda ba baba ya fito cikin ɗan ruɗu. Bayansa kuma wani yamusasshen tsoho ne ke tafe. Da gudu na ƙarasa wajen baba bayan na yada jakata da ta kayana na rungume sa na fashe da kuka. Shiru yayi yayin da ya saka hannu ya fara buga min bayana alamun rarrashi yana cewa ya isa haka kukan Maryam. Bari haka nan. Da ƙyar na iya janyo maganar na ce baba mahaifin mama ya kore ni a hankali a hayye ni deluwa, ashe dai kan na mutu zan ga tsabaragen sheɗana irin ta bariki a gidana. Jar uban nan Audu kana gani fa, ta faɗa tana duban tsohuwan. Kai Isa, me haka zaka rungume mace jikinka? Ko barikin ka zo gwada mana dama ba tuban ka yi ba, cewar tsohon cikin tsiya. Baba ƴata ce, wannan sunanta Maryam, ya faɗa yana janye ni daga jikinsa. Kan ubancan a wani gidan shegiyar ɗiyar karuwa za ta zauna.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.